Tofa, sabuwar alaƙar tsaro na shirin ƙulluwa tsakanin ƙasar Nijar da maƙwabciyarta Libya yayin wata ziyara da Janar Saddam Khalifa Haftar ya kawo a yau ranar 12 ga watan Mai na shekarar 2025. Wannan ziyara dai Khalifa Haftar ya kawo ta ne babban birnin Niamey da yake ƙasar Nijar domin ganawa da shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani domin ƙulla wata sabuwar alaƙa. Ana sa ran dai za a ƙulla alaƙa ne wadda ta danganci tsaro tsakanin ƙasar Libi da makwabciyarta jamhuriyar Nijar. Duba da cewa yankin da wannan bawan Allah yake riƙe da wanda yake gabacin Libya yana fuskantar wasu barazana, yankin kuma yana da iyaka da ƙasar Nijar. Za a ƙulla alaƙa ne domin tabbatar da tsaro tsakanin iyakokin ƙasar Nijar da yankin Benghazi wanda yake cikin ƙasar Libya. Tuni dai Saddam Khalifa Haftar ya kawo ziyara a babban birnin Niamey, inda ministan cikin gida General Tumba ya tarbo shi a yayin isowarsa filin jirgi. A yanzu yanzu kuma ya samu ganawa da shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani. Ya samu kyakkyawar tarba daga hukumomin ƙasar Nijar. Saddam Haftar ɗan Janar Khalifa Haftar ne, shugaban rundunar ƙasar Libya mai suna ANL. Wannan runduna tana da matuƙar ƙarfi a ƙasar Libya, musamman abin da ya shafi gabacin ƙasar Libya. Wannan ziyara ta Saddam Khalifa Haftar na zuwa ne a wani lokaci wanda gabacin Libya ke fuskantar ƙalubale na tsaro wanda bai rasa nasaba da iyakokin ƙasashen. Ya zo ne domin bunƙasa iyakokin ƙasashen, ƙarfafa haɗin gwiwa wanda ya shafi harkar tsaro tsakanin maƙwabtan ƙasashen biyu. Tuni dai Janar Saddam Khalifa Haftar ya samu ganawa da shugaban ƙasar Nijar General Abdurrahman Tchiani, inda ana sa ran an cimma kyakkyawar yarjejeniya domin inganta iyakokin ƙasashen guda biyu, domin tabbatar da cewa an inganta tsaro tsakanin waɗannan ƙasashen guda biyu. Libya dai da ƙasar Nijar ƙasashe ne wanda suna da maƙwabtaka kuma suna da sahara mai nisa sosai, inda 'yan ta'adda suna samu suna aikata ɓanna. Za su iya shigowa ƙasar Nijar su aikata ɓanna, sai su koma ɓangare cikin ƙasashen Libya su ɓuya, kuma za su iya 'yan ta'adda su aikata ɓanna a cikin ƙasar Libya, sai su dawo wani ɓangare na cikin Sahara na cikin ƙasar Nijar, nan ma su ɓuya. A yanzu dai idan aka inganta waɗannan iyakoki kuma aka tabbatar da cewa sojojin ƙasar Libya da na jamhuriyar Nijar suna aiki a lokaci guda a tsakanin waɗannan iyakokin, za a iya cewa za su kawo ƙarshen ta'addanci wanda yake faruwa a cikin Sahara. Wannan al'amari zai taimaki ƙasashen guda biyu wajen kawo harkar tsaro a cikin ƙasashensu, wajen inganta lamarin da ya shafi tsaro a cikin ƙasashensu. Za a iya cewa wannan kyakkyawar alaƙa ce za a ƙullawa tsakanin ƙasar Libya da ƙasar Nijar. Me za ku iya cewa dangane da wannan alaƙa da ake shirin ƙulla? Za ku iya gaya mana ra'ayinku a komantar.